Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ina mana fatan alkhairi. Na yi wani bidiyo kwanaki can da na sa mishi suna "Masu da'awa ku ji tsoron Allah". To na yi wannan bidiyo ne a wancan lokaci saboda na hararo wani abu da zai iya faruwa. To cikin ikon Allah kuwa, ashe ba ni kaɗai ne na hararo waƴannan ba, waƴansu al'umma su ma sun hararo, sai gashi kuma ilai abin yana nema ya faru, ko kuma ya ma fara faruwa tsakani da Allah. A wancan bidiyo na jawo hankalin masu da'awa, har nake ba su shawarwari. Babban shawarar ma da na ba su shine ka je ka lizimci ko ka kasance tare da malamai waƴanda suka san me ake ce ma da'awa. Su gaya maka yaya da'awa yake, ma'ana ka kwanta a gabansu su karantar da kai ya ake wannan da'awa. Literally dai da'awa shine ka kira mutum zuwa ga abin da kake so, shi ya bar abin da yake yi ya zo izuwa naka. A shari'a kuma shine ka kira mutum zuwa ga addinin ka na Musulunci domin ya bar wani addini daban ba na Musulunci ba. To na farko dole ma sai ka san Musuluncin tukuna, sannan kuma ta yaya za ka san Musuluncin? Shine ka kasance da malaman addinin Musulunci, za su karantar da kai. Yana da kyau ka san wane ne ma ya kawo Musulunci, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ababe da dama da ya kamata ka sani akan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin da ya kawo, shine Alƙur'ani mai girma. Well, akwai ababe da dama wanda yake kafin mai da'awa ya kamata ya sani gaskiya kafin ya fara kiran wani zuwa ga addinin shi. Dole sai ka san addinin ka daidai gwargwado kafin ka kira wani zuwa ga abin da kake so ya bar nashi abin nan. Na ba da misali cewa yanda kake tunanin cewa addinin ka na Musulunci shine addini na gaskiya, saboda a cikin littafin ka ne Allah ya ce addini a gurin shi shine addinin Islam. Wannan haka yake, magana ne na Allah subhanahu wataala. To ya za ka yi ka fahimtar da wanda shi ba addinin ka yake ba? Shi ma wannan shine za ka je gurin malamai ɗin, shine da'awar ai. Za ka je malamai ka zauna su karantar da kai yadda ake yi. Akwai abubuwa da dama wanda yake ya kamata ka sani. Aka ce maka wane kaza ne, kuma gashi kana so ka sa wane ne ya bar wani abu ya dawo abin da kai kake gani shine daidai. Ya kamata ka san wancan ɗin waye shi, ka karance shi, ka san waƴansu ɗabi'u nashi da halayen shi da waye waye da dai makamantansu. Littafin Ƙur'ani ma malamai sun fassara da Hausa cewa ana yin wa'azi ne a inda ake ganin wa'azin zai amfana. Ka ga wannan littafin ne na Allah, magana ne na Allah, baka isa ka canza shi ba. Malamai kuma sun fassara mana shi da yaren Hausa. Ka gani? Ba magana ne na hadisi ba, ballantana ka juya ka ce ai wannan maganan mutane ne kaza kaza. A'a, magana ce na Allah, malamai su suka gaya mana haka. So kaga babu daman canza shi. So now bari mu shiga abin da yake faruwa yanzu. Abin da muke hangowa zai faru shine malamai sun karantar da mu cewa manzon Allah ya gaya mana cewa kada ka muzanta mutane ko ka ci zarafinsu ko ka ci mutuncinsu. Ba asalin kalman ba ne, amma dai bayanan da malaman suka mana kenan a wuraren addininsu ko wuraren bautansu. Domin idan suka tashi ramawa, to kai fa za su rama kai ma a gurin bautanka ne. Kuma za su iya rama akan wanda kake bauta ma. To ya kamata masu da'awa su kalli wannan. A wancan program ɗin na ce you don't need to, dan mutum yana bin addinin Kirista ba sai ka zo ka ƙaryata mishi Bible ɗinsa ba, a'a, ƙyale shi da Bible ɗinsa. Kai ka tallata addininka. Za ka iya tallata addininka na Musulunci ba tare da ka ƙaryata Bible ba, ba tare da ka kawo wasu maganganu wanda zai ci zarafin shi mai bin addinin Kirista don ya yarda da Bible, kamar yadda kai ma ka yarda da Alƙur'ani shi ne littafinka. Haka mai bin addinin Kirista, Almasihu kenan, shi ma fa ya yarda cewa wannan littafin maganan Allah ne ko kuma maganan Almasihu ne ko ma dai menene abin da ya yarda da shi kenan. Yau kawai sai in zo in ce maka Ƙur'anin nan ƙarya ne, kar ka yarda da shi. A matsayinka na musulmi sai ka nemi ka abun nan. To haka shi ma fa. To kaga ashe akwai mataki mataki yadda za ka yi. Shi yasa na ce you don't need to go and ka tsaya kana cewa Bible ƙarya ne, Bible no. Littafinka Alƙur'ani mai girma da bayanai irin na manzo sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya ishe ka kai da'awa. Ba sai ka ƙaryata ba. Akwai kyawawa ɗabi'u wanda malamai ma sun fassara mana cewa Allah da kanshi ya yabi manzo sallallahu alaihi wasallam bisa kyawawan ɗabi'u.
Ta ina ne za mu gano kyawun ɗabi'un nan? Akwai shi a Ƙur'ani, akwai shi kuma a irin rayuwar da ya yi da mutane. Tunda ƙarya ne kace Annabi bai yi rayuwa ba. Rayuwar da ya da mutane shine aka rubuta. A nan dai waƴansu sun ce an samu kurakurai wurin rubuta, wasu sun ƙaro da ƙarya da ƙarya da ƙarya. To amma Allah zai iya taimakon ka idan duk abin da zaka yi dan Allah ne. To Allah zai iya taimakon ka gano cewa wannan ƙarya ne aka yi ma Muhammadu Rasulullah, wannan kuma gaskiya ne. To ire-iren wayannan abubuwan da su za ka yi amfani, ka haɗa da kuma littafin Allah, ka jawo addini. Tallata ta ake yi fa. Addini wannan tallata addini ake yi. Amma baya buƙatar farfaganda, baya buƙatar ƙarya, baya buƙatar kwalliya ko kwaskwarima. A'a, addinin irin Musulunci baya buƙatar kwaskwarima. Ka faɗe shi a yanda ya zo, yanda yake. Yawwa. Baya buƙatar sai ka ƙaryata wani addini, ka wulaƙanta wani, a'a. Addinin ka kaɗai ya ishe ka duk abin da za ka yi ka yi. Yanzu na masu bin addinin Musulunci, masu da'awa, suna zuwa su ce ai Bible ƙarya ne, ai kaza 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 ne. Fine, fahimtar su ne. To now shi kuma ga su mabiya addinin Kirista, su ma yanzu sun zo sun fara magana akan Alƙur'ani, har suna tafsiri, har suna jawo ayar Alƙur'ani a gurin karatun su na addinin abin nan Almasihu. To yanzu ya za ka yi da su? Kai can ka je ka yi, su ma yanzu sun kwaikwaye ka, sun zo suna yi. Yes, na ga wani bawan Allah, abin bai mishi daɗi ba kamar yadda bai mana daɗi ba. Ga yanda ya yanko wani guri daga cikin yanda wa'insu, ko da yake za a yi cewa wanda ya yi ridda ne ya koma addinin Kirista, ya zo yana wa'azi da Ƙur'ani. Bari mu kalli wannan.
A'a, sabon salo. ‘Yan uwa, ku kalli wannan bidiyon.
Reverend Sheikh.
كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Haka ne. Na'am. Bayan haka, wa ma kunta ladaihim iz yalquna aqlamahum.
كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Ayyuhum. Na'am. Wa ma
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Saboda haka nahnu naqussu alayka ne ahsanal qasas.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Na'am. Wa in kunta min qablihi fa.
كنت من قبله لمن الغافلين.
Saboda
To saboda Allah jama'a, idan za mu yi ma kanmu adalci, idan za mu gaya ma kanmu gaskiya, suwa suka fara? Mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu gaya ma kanmu gaskiya. Ka gani? Mu muka fara, kun an ɗauko littafin Bible, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza da sunan da'awa. Ni kuma na ce a'a, ni ina ganin in za ka yi da'awa ba sai ka je ka wulaƙanta wani ba, a'a. Tallata addininka. Wallahi duk abin da kake buƙata domin ka jawo hankalin al'umma yana nan a cikin Alƙur'ani mai girma, yana nan kuma a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗabi'u ne masu kyau na manzon Allah. Wani fa inda zaka shekara karanta mishi Alƙur'ani, Allah ba zai, in Allah bai ga ba zai shi, amma sai ka ga ɗabi'unka, kyawawan ɗabi'unka da ka ɗauko daga Alƙur'ani mai girma, da ka siffanta kanka da ainihin siffa irin na manzo sallallahu alaihi wasallam wajen kyautata mu'amala da jama'a, wallahi sai ka ga ya ce, "Kai, ni wane na burge ni wallahi." In ya zo ya kusance ka, sai ka ce, "Ai haka manzon Allah yake yi." Waye manzon Allah? Shine wanda ya kawo addinin Musulunci. Ba ni labarinsa. Sai ka fara bashi labarin manzon Allah. Ko da ƙauye kuka je, how can you zo ku je ƙauyen mutane ku gansu suna yin wani addini, ku fara ce musu ai wannan ba haka ba manzon Allah ya ba haka ba ne. Kiran su yayi, ya ce ku bar wannan abubuwa da kuke bauta ma gumakan nan, ba su da kaza, ba su da kaza, ba su da kaza, ba su da ikon yin kaza, ba su da ikon yin kaza, ba su. Saboda menene? Maganan Allah da ya gaya mishi shine fa yake maimaita musu ta hikima, ta magana mai daɗi, ta jawo hankali. Amma bai je ya fara faɗa da su ba, kai wannan gumakan kaza, kai wannan kari. Ba haka manzon Allah yi ba. Kuma wallahi haka malamai suka karanta da mu cewa ba haka manzon Allah yi ba, kuma da gaske ne ba haka yayi ba. Wato manners of approach matters a lot in kana so ka yi da'awa. Approach ba, it matters a lot. So ya kamata mu gyara. Shekarun baya, wannan abin ya shafi tsantsan mabiya addinin Musulunci ne. Shekarun baya zai ga ana cewa in ban da kiɗa a coci, in ban da kaza a coci, ba abin da suke yi. Sai ya zama a masallacin ana kiɗa. Zaka ce ba a kiɗa a masallacin? A masallacin ana rawa. Ana wani abu ya faru da ni kaina. Akwai wani ana ce mai Salisu, Yana nan a Kaduna, ina ganin Salisu Edita ɗan Kaciye ne. Saboda ni ma ɗan Kaciye ne somehow. Wata rana wani ana ce mishi Tanimu Ilyasu, ya taɓa yin kansila. Sai ya ja ni muka je gurin da ake maulidi da dare, ba zan manta ba. Aka zauna ana karatu, aka yi abun nan. Can sai na ji an ce a tashi a taka. Wallahi a wannan lokacin, it was 80s, a wannan lokacin ne na fara ganin ana rawa a harabar masallaci, ba ma a cikin masallaci ba, haraba. Wallahi sai da hanta na ta kaɗa, wallahi rantsuwar musulmi ke muku. Sai na ce ma Salisu Edita, na ce, "Kai, wannan mutanen ba sa tsoro kada Allah ya kifar da garin nan? Rawa fa suke fa a harabar masallaci." Kuma ina gaya mishi ne tsakanina da Allah, a zuciyata abin da nake tunani, Allah zai iya kifar da mu a lokacin nan. Wallahi da gudu na bar gurin, saboda ni a rayuwata a Kaduna aka haife ni, a Kaduna na tashi, a Kaduna duk rayuwata, abokaina duk sun sani. Karatu ya kai ni Kaciya secondary school, amma wallahi a nan na fara gani an tashi wa ana ataka, naga ana rawa, nace kai, wallahi ban san lokacin na bar wannan gurin ba a guje, saboda ni har ga Allah tunanina Allah zai kifa gurin nan, saboda ban taɓa gani ba. Karatu na da sauraron malamai da nake a lokacin ina ƙarami ne, bai kai nan ba. Ka gani? To sai ya zama ashe al'ummar musulmi ma suna rawa a masallaci, ashe suna kiɗa a gefen masallaci, suna kaza, kuma ake ce ma kiristoci su ma suna rawa a masallaci. Na ce to ya kamata ka fara gaya ma mutanen gidanka gaskiya kafin ka fito waje. Wannan shine na ba da misali ne mu gane irin kurakuran da muke yi gurin da'awa. Ka je ka tallata addinin ka ta yanda ya dace, ba tare da cin mutunci ko ɓatanci ga wani ba. A'a, tallata addinin ka, wallahi iya talla. Wannan shine ka siffantu da siffar manzo sallallahu alaihi wasallam, domin mu mun yadda addini a gurin Allah shine addinin musulunci kamar yanda ya faɗa. Sannan kuma mafi wanda ya fi kowa a gurin Allah, Allah da kanshi ya faɗa ba wani ba, shine wanda ya fi tsoron Allah. Idan mun haɗu mu miliyan ne a nan, to Allah ya ce a cikin ku wanda ya fi tsoro na shine ya fi kowa. So kaga ko Allah ya riga ya gama magana da kanshi. Baka buƙata kai ma Allah kwaskwarima, baka buƙata kai ma manzon Allah kwaskwarima. Allah baya buƙatar kwaskwarima, manzon Allah baya buƙatar kwaskwarima. Mu a gurin musulmi manzon Allah ya fi kowa, domin Allah ya bashi komi da komi na ilimi, na kaza, na kaza, na kaza. Shi yasa aka bashi Alƙur'ani ya zo ya karantar da mu, ya mana bayani yaya za mu bauta ma Allah mu da Alƙur'ani. In ka tashi ma kana ganin wayancin masu suka ce a mu a littafin mu ga abin da Allah mu ya ce, shikenan, ga kuma yanda manzon Allah mu ya karantar da mu practically yanda za mu yi, babu cin mutunci, babu tozarci, babu wulaƙanci. Wallahi duk yanda mutum yake ya san ka mutunta shi, ya san ka darajta shi, baka zage shi ba. Gashi yanzu muna gani a social media an fara AI ɗin nan, masu yin AI sun fara kawo mana hoton bature wanda ake mishi design na Jesus Christ yana karanta Alƙur'ani. Wasu suna ganin wai ci gaba ne. Wallahi ba ci gaba ba ne, wannan bala'i ne. Na ji wayansu sun fara comment, ai za ku gani wayansu sun fara rubuta comment akan irin wayannan abubuwa. So masu yin wannan abin su ji tsoron Allah su yana. Shi yasa tun a farko na ce ka san addinin ka na musulunci, saboda in ka kira kanka musulmi, so now idan kana yin abu wanda ba musulmi ba zai kalle ka a matsayin kana yin abin da musulunci ya ce ne a yi. A matsayinka na mai su, idan ka je kana wayansu abubuwa wanda su da wanda suke su ƴan uwanka sun san cewa wallahi wannan ba a su ne ka koyi wannan abun ba. Ko kuma manomi ka je kana wani, za ce a'a, wannan mu manoma ba ɗabi'ar mu ba ne, wannan ba halin mu ba ne, wannan ba aikin manomi ba ne. To haka addini yake, saboda zaka ga lokaci addini daban, wanda suke practice ɗin addinin kuma daban, ba suna yin yanda addinin ya koyar ba ne, amma su je suna ta yaɗa abubuwa a baibai. Is wrong. Saboda haka da Allah masu da'awa ku ji tsoron Allah, ku je gurin malamai su koya muku yadda ake da'awa. Wallahi da'awa koyarsa ake yi, ba kawai zaka tashi rana tsaka ba ne kawai dan ka iya larabci, ka san Qur'ani, ka san kaza, ka kawai a'a. Addini ne kaɗai ma ake mishi irin wannan hawan ƙawarar, amma ilimi na duniya ba a yi mishi haka. Na noma ne, na asibiti ne, injiniya ne, chemical engineer ne, makaniki ne, waye, duk ba a yi musu haka sai mutum ya zo ya koya. Amma na addini a'a, an ma rena ma addini, wallahi an rena addini. Ba a tsaya a fahimci ya abin yake, kawai sai a je wani ma mai da'awa ne.
Kana dai ruguzawa dai, ba da'awa kake ba wallahi, kana ruguzawa ne. A wancan shiri na ce ina jin daɗin wani Abdullahi Divine da ya musulunta, ya zo Kaduna, har na yi program da shi a Salinga TV. Ina kallon bidiyo zaka ji ya ce, "Ni bana musu, zan kira ku ne dai zuwa ga addinin Musulunci. Da ni Kirista ne, amma Allah ya sa na zama Kirista, amin, na zama musulmi. Ga dalilin da ya sa na zama musulmi, kaza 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 kaza." Wallahi cikin sauƙi, babu tozartarwa. Na ga wani bidiyo ɗin shi ma da ya je cocin shi da ya gina, yake cewa da ni na gina wannan, ni kaza kaza. Bai kyamaci mutanensa ba, yana mu'amala da su daidai gwargwado, yana mutunta iyayensa. Duk da na jin ko mahaifiyar shi ne ƙwace ta rasu kwanaki, na dai manta, Allah ya ji kanta, tun ya ce ta musulunta. Ina jin daɗin yadda Abdullahi Divine yake da'awarsa. Wallahi baya zagin Bible, baya zagin Krista, baya babu, kawai kira kawai yake ga musu shi ga shi, babu faɗa. An kana jin yadda ma yake maganganun da su. I just love that guy, yadda yake abin nan ɗin shi. To muna fata don Allah a kiyaye, in za a yi da'awar nan a yi yadda ya dace. Da fata Allah ya datar da mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Amma masu sa hoton wannan mai alaman Jesus ɗin nan yana karatun Alƙur'ani, tsakani da Allah akwai kuskure. Nan gaba kuma za a gane. Ya kamata malamai su hango abin da ya kamata su hango, su tsawatar a daina, dan ba abu ne mai kyau ba tsakani da Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.